Dan Allah ka mun wani taimako.
Ki faɗi buƙatunki ko menene.
Dan Allah ka taimaka ka cire ni a rayuwarka. Ka daina zuwa inda nake domin bana son ka, bana son ganin fuskarka, bana son jin muryarka, bana son duk wani abu da ya shafe ka.
Ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba, ko da za ki ringa sa wuƙa kina riɗan nama na. Yake nuna kaman baki san abin da kika aikata wa zuciyata ba. Yake nuna kaman ba ke ce kika shiga rayuwata kike ƙoƙarin tarwatsa ta ba. Ta yaya ka san ta ne?
Yauwa, tambaye shi da dan Allah ka bani guri in wuce saboda ni ban da lokacin sauraron wannan haukar taka.
Yau kuma ni kike kira da mahaukaci mara hankali?
Eh mana.
Na ga wasiƙan da kika rubuta min, kuma na yi matuƙar farin ciki a sa'in da na karanta.
Wata wasiƙa kuma? Da alama kana da matsala a ƙwaƙwalwarka. Ta yaya za ka bani farar fifar da babu komai ka ce ni na rubuta maka wasiƙar soyayya a ciki?
Baka ga abin da ta aikata ma bane? Ka bar ni na saka ta yi da na sanin zuwan ta duniya.
Za ta yi da na sanin zuwan ta duniya, ni kuma da na sa ka yi da na sanin sani na a rayuwarka.
Kai, ni kake gaya ma wannan magana akan wannan matsiya?
Ka soma, ka fara, ka soma zaginta.
Lallai akan soyayya idanunka sun rufe, hankalinka ya gushe. Akan soyayyar wacce ko san ka ba ta yi, amma kana ƙoƙarin wulaƙanta abokinka tun na yarinta. Ba komai, na gode, ga ka ga masoyiyarka nan.
Na tabbata in dai har ina raye zuciyata tana bugawa. Na tabbata ba zan taɓa iya daina son ki ba, ba zan taɓa iya mantawa da ke ba. Allah, taimaka ki yi modara na kawai. Idan na mutu ta sanadiyyar zuciyata za ta samu salama. Ki sani, raina fansa ne a gare ki.